Bambarewa, barka da shigowa.
Barka da Ali Muhammad.
To kai ne uban gayya, kai ne mai wannan gidan dambe, kuma gashi kai tsaye dai masu kallo duniya tana kallon mu. Masu kallo, za mu gaya muku lambobin da za ku same mu kai tsaye domin kiran mu a waya domin ku faɗi ra'ayinku. Babban bakon da zai amsa muku wannan tambayoyi shine Bambarewa. Duk tambayar da kake da ita, Bambarewa a shirye yake domin ya amsa maka wannan tambaya a wannan lokaci. A duk in dai abin da ya shafi damba ne, za ka kira waya domin ka faɗi me kake so, sannan me ka gani wanda kake so ka ga an yi a wannan damba na Sangom da kuma Bahago da kuma Dogon Messi da kuma Sarki Ali Kanin Bello da Bahagon Ali Kawoje. Bambarewa, kafin ba su layin waya sai ka gaida masu sauraron mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Bambarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. Masoya kallon damben gargajiya na faɗin Najeriya da na duniya ma gaba ɗaya. Ina muku fatan alheri. Ina mika muku godiya. Ina mika muku godiya.
To Bambarewa, za mu ba su layin waya. Masu wanda suke so su bibiye mu a wannan shiri shine za ku kira mu a 09128784533. Zan maimaita da kalmar Turanci: 09128784533 shine lambar da za ku lalube mu kai tsaye domin ku faɗa mana ra'ayoyinku a wannan lokaci. To Ɓamɓarewa, ga mu mun shigo wannan ɗakin watsa shirye-shirye, kuma za mu tattauna da kai ne akan damban da za a fafata tsakanin Sarki Ali Kanin Bello da wato Bahagon Ali Kawoje, sai kuma damban da za a fafata tsakanin Sangom da wato Dogon Messi. Wai me ya ja hankalin Ɓamɓarewa? Wannan damba za a yi shi ranar Ladi ne, 5 ga wannan wata ɗin da muke ciki. Me ya ja hankalin Ɓamɓarewa domin shirya irin wannan wasa har na kimanin naira miliyan 1 kuma a rana ɗaya tufa ɗaya ƙwala?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun ƙara dawowa nau'i na biyu a cikin wannan shirye-shirye. Abin da ya jawo ra'ayinmu, akwai wani mai gidanmu daga jihar Kano, mai girma mai daraja, wato Jawai na Ganduje, shi ya ba da wannan gudumawa don a sa wannan kuɗi ma 'yan damben nan saboda a mai wannan wasa. Wasa ne wanda yake sha'awan shi. Kuma alhamdulillahi mun fi son dama irin wannan wasa wanda zai burge 'yan kallo ya ka'itar da su. Ka san shi abin da zai burge 'yan kallo shi ne muke so, kuma duk abin da zai kawo mana 'yan kallo shi muke so. Saboda haka muna kiran masoya kallon damben gargajiya na faɗin duniya da Najeriya gaba ɗaya su sa hankalinsu a nan zuwa Maraba, sannan masu son kallon dambe su zo tun misalin ƙarfe 8 na safe, saboda mutum ya zo da wuri don ya samu wurin zama, don mun shirya abubuwa da yawa a wannan wasan da za a gabatar in masha Allahu.
Ɓamɓarewa, kafin miƙa maka tambayar da zan miƙa maka, na san ga waɗanda suke laliban mu a wannan layi, kamar yadda na gaya muku, 091 09128784533. Zan sake maimaitawa a layin da za ku lalube mu: 09128784533, 09128784533 shi ne a lambar da za ku lalube mu domin kallon wannan, domin ba da shawara a wannan shiri kai tsaye. Ɓamɓarewa, wannan wasa an yi shi ranar Ladi da ta gabata, kuma tsakanin Sangom da Sarki Ali Kanin Bello, kuma damben nan ba ta yi gwani ba. 'Yan kallo suna ta bugo waya suna tambayar ya aka yi wannan dambe aka yi shi a turmi biyu aka ƙare. Me dalilin da yasa aka yi wannan dambe a turmi biyu aka ƙare? Ganin wasu suna ganin ai ba a fidda gwani ba. Me ya kawo haka?
Abin da ya kawo haka, akwai daga cikinsu kowa hannun shi ya yi tsami, kuma an zo za a koma kowa hannun shi ya yi tsami, suka nuna lallai a yi haƙuri a ɗaga damben zuwa wani lokaci. So a wa'annan bayan Allah, wannan harka da muke yi muna yi ne don gobe a dawo, ba wai mu bari mu yi abin do or die yanda mutum zai zo ya yi rauni a ce gobe ba zai dawo damben ba, kaga bai yi ba.
Saboda a rayuwa su ma mutane ne kamar mu, ba ma son ɗan wasa ya zamanto ya yi rauni har ya samu matsalar da a ce gobe ba zai iya yin wasa ba. Saboda wannan abin yana sa abin yana dawowa baya. Wannan harka duka idan muka tuna baya, da dambe ɗaya ma kawai ake a gidan dambe an riga an biya mutane. Kaga kamar wasu shekaru da ya wuce, damben Mada, Shagon Mada da Horo kawai ma ya ishe mutane a gidan dambe.
In aka yi dambe guda ɗaya ba?
Aka yi dambe guda ɗaya ma, aka yi damben matasa, kaga kamar damben da ake a nan garin. At least ana dambe kamar dambe guda 20 zuwa dambe 25 ko zuwa 30 ma kafin a yi damben gasa ɗin. To kaga in aka zo aka yi irin babban dambe haka guda ɗaya zuwa biyu ya wadatar. Idan suka yi rauni kuma gobe su waye za su yi? Saboda haka muna son a yi damben a yi kisa, amma shi kisa da ka gani zuwa take, aka yi turmi ɗaya, aka yi biyu, aka yi uku, ba ta yi kisa ba, to ba abu ba ne wanda za mu cewa lallai dole ne, saboda shi Allah ba a mai dole. Kuma wa'annan yaran 'yan uwanmu ne, a kannenmu ne, wa'yansu kuma daga cikinsu yayinmu ne. Saboda haka ba za mu yi fatan mutum ya yi wasa ya yi rauni ba. Saboda haka wasa ne na nishaɗi wanda muna yi ne don mu sada zumunta da kudu da arewa da gurmaɗa. Kowanne suna da masoya.
Haka ne.
Kuma alhamdulillahi in masha Allah wannan sati kamar yadda ka faɗa, wa'yansu za su tafi da farin ciki, wa'yansu za su tafi da bakin ciki, saboda an shirya wasan, wasa ne wanda za a kayatar, wasa ne mai kyau wanda za a yi ma 'yan kallo in masha Allah.
Eh, kamar yadda na faɗa a gabatarwa, Ɓamɓarewa, za ka ga da yawa wasu gidajen damben za ka ga ba kasafai suka cika sa kuɗi irin wannan a ce an yi damben naira miliyan 1 a lokaci guda an yi shi an gama. Eh, wancan satin mun ga kayi damben naira 500,000. Wannan satin kuma ka ƙara ka sa miliyan 1 damba biyu. Damben Dogon Messi 500,000 da shi da Sangom. Damben Bahagon Alkawoje da Sarki Alƙalin Bello shi ma naira 500,000. Wasu za su ce Ɓamɓarewa yana samun wasu tallafi daga wajen gwamnati a wannan dambe. Wani ƙarin haske za ka yi wa mutane? Amma kafin ka ba mu wannan amsa, ba za mu ƙara ba masu bibiyan mu layin waya. Masu bibiyan mu kai tsaye za ku lalube mu a tashar a za ku lalube mu a layi 09128784533, 09128784533 shine layin da za a lalube mu kai tsaye yanzu ga Ɓamɓarewa domin amsa muku tambayoyinku. Eh, ka ji tambayar da ne maka, ko wasu za su ɗauka cewa kana samun tallafin gwamnati.
A wannan dai tallafi daga jamhuriyar ne na Ganduje, shi ya ba da wannan tallafi, kuma alhamdulillahi muna da masoya kallon dambe wanda suke iya ba da tallafi. Amma ko ma mutane ba su ba da tallafi ba, ai za mu iya musu abin da zai burge su. Tunda kuɗin su muke karɓa, za mu iya ƙoƙarin mu. Shi dambe ba wai ana yin shi don wani abu ne, idan ka ci riba wata rana, wata rana ba za ka ci riba ba. Kuma ya kamata mu yi ma mutane. Kuma sannan ka ga in ka kula damben mu na Abuja dambe ne wanda akasarin shiga ɗin ana yin dambe kowane rana, magana ta gaskiya. Saboda in ka kula kamar jiya da shekaran jiya damben da aka yi ma yafi na wani lokaci ka yafi na ranar Lahadi. Haka kuma ranar Monday. Sannan ranar Lahadi da yamma a damben da aka yi yafi na safen da aka yi. Muna kira ga masoya kallon damben gargajiya ya zamanto cewa idan baka da uzuri ko da yaushe ka zo Maraba, saboda idan akwai 'yan dambe ba dole a yi dambe, kuma gaskiyar magana ana dambe ko da yaushe. So alhamdulillahi muna iya ƙoƙarin mu, kuma ni wannan damben ba wai muna yi don wani abu ba ne ba, muna da harkoki wanda 'yan kuɗaɗe suna shiga mana, ba wai muna gadara da lalle da damben ba ne ba. To dole ne mu yi abin da zai burge 'yan kallo. Kuma alhamdulillahi in masha Allah, ka san duk abin da muke ba mu muke yi ba, Allah yake yi. Kada kuma ka ce wai abin da wai wani ƙungiya yake yi ka ce kai za ka yi, kowa da baiwan da Allah ya mai. Ko ba gaskiya ba?
Idan ka duba, bara mu dawo batun damben nan dai na wanda za a yi wannan ladin. Damben nan guda biyu kusan za mu iya cewa damba ne Ɓamɓarewa wanda zai ɗauki hankalin duniya, ko in ce ma ya ɗauki hankalin duniya, wanda ga masu bibiyan shafukan sada zumunta za su ga tallace-tallacen damben nan ya karaɗe shafukan sada zumunta na Sangom da Dogon Messi da kuma Bahagon Ali Kawoji da Sarki Ali Kanin Bello. An ga ranar da aka yi damben Sangom da Bahagon Ali da Sarki Ali Kanin Bello, damben na bata yi gwani ba, da yamma ba tare da an sa musu kuɗi ba, tsakanin Bahagon Ali Kawoje da Sarki aka ga sun yi damben na kasuwa, kuma Allah ya ba Bahagon Ali Kawoje nasara ya buge Sarki. Wannan yana daga cikin abin da ya ja hankalinka ka ce to bara ka sa musu kuɗi?
Tun daga damben yanzu gashi an yi an buge sarki, yana daga cikin abin da ya ja hankalinka ka sa kuɗi a wannan damben?
Eh, dama abin da ya faru ai farkon damben ai ranar mun sanar cewa da Garkuwan Cindo za a yi. To sai aka zo aka yi wannan damben da yamma, aka samu aka buge shi Alikanin Sarki Alikanin Bello. Shine ya ce a maida damben da shi Bahagon Alkawoji. Kuma mutane suka ba mu shawara idan aka maida damben zai burge mutane.
Haka ne.
To abin da yake faruwa shine, magana ta gaskiya, duk abin da 'yan kallo suke so shi muke so. So an duba ne an tantance, sai aka ba da mutane da yawa sai suka rinjaya akan maganar damben shi da Bahagon Alkawoji din. To shine muka dawo akai. Saboda haka muna musu fatan alheri, Allah sa a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya.
Eh, abinda kusan za mu iya cewa mafiya yawa 'yan kallon dambe abinda suka fi so su gani shine an buge mutum ya faɗi. Ɓangarorin nan uku, kudu ne ko gurmaɗa ne ko Jamus, duk ɓangarorin na 'yan kallon dambe. Eh, za a gan an buge mutum sun fi so a ce an buge. Wala kai ɗan ɓangaren kai ka fita da baƙin ciki ko kuma wala kai ɗan ɗaya ɓangaren ka fita da farin ciki. Da yawa mutane suna cewa damben nan kana sa tausayi a ciki. Ma'ana shine idan damben bai kai a raba ba sai a raba. Wannan wanne bayani za ka yi 'yan kallo akan wannan batu?
To ya kamata mutane su mana adalci. Wannan abu ne wanda ake yi da agogo. Idan damben gasa ne ana zuwa minti 3 ne sai a je hutu minti 2. To kaga idan muka tsallake wannan ka'ida ba mu yi wa kanmu adalci ba, ba mu yi wa 'yan damben adalci ba. Idan lokaci ya yi dole a je hutu. Idan lokacin sayawa ya yi kuma dole a saya. Kuma abin da har yau har gobe ina gaya wa 'yan kallon nan, dambe ba yaki ba ne. Abu ne wanda muke yi wanda na nishaɗi ne, wanda idan aka yi shi babu kisa, ya kamata mu ɗaga damben saboda yaran nan su sarara, kar mu yi abin da za su samu matsala har ɗan dambe ya je ya rauni ko ya karye ko kuma a ci mutuncin shi a mai raga-raga yanda gobe ba zai dawo ba. Idan bai dawo gobe ba da wa za ka yi? Saboda haka dole sai da kudu kafin a samu arewa, dole sai da arewa kafin a samu kudu, dole sai da gurmaɗa ake samun arewa. Mutu kaga arewa ba za su bugi arewa ba, gurmaɗa ba za su bugi gurmaɗa ba, kudu ba za su bugi kudu ba.
Kudu ba su
Dole sai da wayannan. Ya kamata mu yi wa kanmu adalci kuma mutane su tuna baya, damben baya 'yan kallo masu 'yan dambe masu suke rabawa. Da ainihin damben ma wani lokaci ɗan kallo ma yana iya zuwa ya ba da kuɗi ya ce a raba wannan damben. To kaga amma in na gasa ne ko ka ba da kuɗi ba za a raba ba. Saboda haka muna yin abin da ya kamata ne mu yi, kuma ba mu isa mu muku daidai ba sai dai Allah. Saboda haka muna kira ga masoya su yi haƙuri da mu. Iya abin da za mu iya shi muke yi. Kuma duk inda muka yi kuskure a kira mu a gaya mana za mu iya gyarawa, saboda ɗan adam tara yake bai cika goma ba.
Kamar yadda muke ba da lambar waya a wannan shiri shine za ku ci gaba da lalubar mu dai akan 09128784533 shine lambar da za a lalube mu kai tsaye a wannan shiri namu. Ɓamɓarewa da wato in ka kalli harkar dambe za ka ga ba za ka taɓa haɗa shi da harkar kokowa ba, kuma duka al'adu ne na gargajiya. Menene ya sa wai dambe har yanzu ta ƙi ta kai matsayin kokowa? Me yasa?
Kamar ta wani gefe?
Ta fannin ci gaba da tsarin wasan da tsarin 'yan wasan da ci gaban 'yan wasan da samun kuɗin 'yan wasan duka bai kai kokowa ba. Me yasa matsayin dambe har yanzu ta ƙi ta kai kokowa? Daga laifin ku ne ko kuma daga laifin gwamnati ne ko kuma daga laifin 'yan wasan ne?
To ai wannan komai daga gani nan wurin daga Allah yake, kuma komai yana da lokaci. Ai yanzu an fara ɗaukan mataki yadda za a yi dambe ya ci gaba. Ai kuma ma in ka kula dambe ya ci gaba saboda ba kamar da ba ne. Da ai damben neman suna ake yi. Yanzu kuma dambe ya zama business. Saboda haka abin gaba gaba yake yi. A gaggawa aikin shaiɗan ne, kuma alhamdulillahi a Hausawa suka ce sarki goma abin nan. Ai dambe yanzu tun da kaga sanatoci suna kallo, 'yan majalisu suna kallo, kuma an yi dambe gaban gwamna, an yi dambe gaban sarki kamar mai daraja sarkin jihar Kano, an yi dambe kamar gaban shi. Kamar mu nan jihar Nasarawa mun yi dambe a gaban mai girma sarkin jihar Nasarawa. Kaga ai dambe ya ci gaba. Kaga a wannan shekara jihar Katsina sun yi dambe akan a gaban mai girma gwamnan jihar Katsina. A babban sallah ma kuma muna fatan Allah da za su yi. To kaga wannan ci gaba ne.
So in babu ci gaba, duka wayannan sarakuna da gwamnoni duka ba sa in ka kula da ba ai ba yi wannan ba. Sannan bana an yi dambe a gaban shugaban ƙasa a birnin Kebbi a Argungu. Saboda haka wata rana ana haka ana haka, wata rana za a samu wanda zai iya tallafa mana, wanda yake kishin abin. Ko ba gaskiya ba ne?
Kusan ana ganin da yawa harkar nan ta dambe ɓamɓarewa ku kaɗai kuke kiɗan ku, ku kaɗai kuke rawan ku. Idan na faɗi na ce ƙila mai kallo zai so in fassara masa wannan batu, shine ɓangaren abin da ya shafi finance, wato harkar kuɗi kenan. Za ka ga da yawa wasu wasannin za ka ga masu hannu da shuni suna kawo gudunmawarsu domin al'adarsu ta ci gaba. Kamfanoni ma suna kawo gudunmawarsu domin a tallata musu hajarsu a irin waɗannan wasanni na gargajiya. Shin me yasa ba ku buɗe wannan sana'a, kun buɗe ta ta kai ga irin kamfanoni da kuma ita kanta gwamnati ta shigo wato wannan wasa domin ta dinga sako hajarta domin ta ƙara, saboda wannan wasa kamar kuna ƙara hoɓɓasawa matasa ne. Tunda da a ce matashi ya je ya ɗauki kayan wani, ai gwamma ya zo ya dambe. Wannan damben da kuke yi yana ƙara wato rage tension na su 'yan kallo ma kansu. Za ga 'yan kallo da yawa irin wannan lokacin da ake dambe za ga yana ɗauke nishaɗi da tension. Haka 'yan damben ma za ga da mutum ya je wani hanyar banza, damben nan yana yin ta za ga ya taimaki iyayensa, ya taimaki 'yan uwa, in mai iyali ya taimaki iyalinsa. Me yasa ba za ku buɗe wani abun ku baza shi ga kamfanoni da ku gwamnati ba?
Wato har yanzu akwai abin da mutane ba su gane ba. Gwamnati tana tallafawa gurare da yawa. Yau a bar ma ka yi damben ma harka ce ta gwamnati kuma soyayya ce. Duk wani sana'a da kake yi ai kana ƙarƙashin gwamnatin jihar ka ne. Kuma gwamnan ka shine chief security na jihar shi. Chairman na local government shine chief security na local government ɗin shi. Yau a bari ka yi ma ci gaba ne a wurinka. So abin da ake fata shine zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma in ka kula abin da kasan nan yake ciki, alhamdulillah, sai mu gode wa Allah. Kamar mu nan arewa babu abin da muke gwamnati ta sa a gaba kamar zaman lafiya. Abin da mutane ba su gane ba, shugabanci sai ka shige shi za ka gani. Shugabanci ko na gidanka ne wahala gare shi, balantana a ce na jama'a. Yau a ce a jiha kai ne number one, ɗawainiyanka kullum in gari ya waye fa da abin da za ka yi. Haka kuma in ka zamanto shugaban kasa kai ne number one a cikin kasanka, in gari ya waye kowane rana daren ma ba za ta ishe ka ba, balantana rana ɗin. So idan Allah ya sa aka zo ta gefen mu aka waiwaye mu, za a yi abin da ya kamata. Sannan kamfanonuka ai sun fara tallacin da kaga su fashion, su Koko Bima, su menene kamfanin mashina, su Haiju menene, ga su nan suna yi. Saboda haka abu a hankali ne. Ni abin da ban yarda da shi ba shine ya zamanto cewa muna da gaggawa. Duk iya abin da Allah ya rubuta a rayuwa zaka same shi, shi zaka samu. Abin da kuma zai same ka shine zai same ka. Na san cewa babu wani mai yi sai Allah. Kuma alhamdulillahi babban abin da ya kamata mu yi wa kasan nan shine mu yi addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shine abin da ya kamata mu sa a gaba.
Bara mu ƙara kulle wannan shiri da wannan wasa da zaka fafata ranar Ladi a gidanka. Kamar yadda na faɗa a gabatarwa, dambe ne guda biyu. Kuma damben nan duka wanda duniya take son kallo ne. Shine damben Sangom da Dogon Messi da kuma damben Ali Kanin Bello da Bahagon Ali Kawoci. Me za ka gaya wa 'yan kallo a wannan wasa ranar Ladin nan?
Abin da zan gaya masoya 'yan kallon damben gargajiya na Najeriya, kowa ya zo da manufa mai kyau. Kamar yadda muka faɗa, muna da security a wurin nan kuma za mu kara security wanda duk wanda ya zo wannan wurin za mu saya dai a yi wasan nan lafiya a tashi lafiya. Kuma alhamdulillahi wuri ne wanda yake tara al'umma, wanda yake tara jama'a. In masha Allah duk abin da za a yi za mu yi shi don a yi shi lafiya a tashi lafiya. Kuma in Allah ya so yadda za a muku wasannin da ba kwa zato a cikin wannan gida. Kar ku ga cewa wai an sa damben Ali Kanin Bello da Bago Alkawoji ko kuma Songom da Dogon Messi shi kaɗai za a yi. Wallahi muna da matasan da zan iya muku fariya duk Najeriya a yanzu babu wanda ke da wayannan matasa na dambe da kudu da arewa da gurmaɗa wanda a yanzu. Dama na gaya muku na ce wannan shekara in dai da kuɗi mutum yake so ya zo jihar Nasarawa, mun tara matasa kudu, arewa, gurmaɗa. Kuma duk matashi da ya zo iya gwargwado za mu yi abin da ya kamata. Sannan ba wai kai dambe ka ɗauki kuɗi ka runguma a hannu ka raba ma 'yan kallo a 'yan dambe a fili shine ba. A'a, mu duk wanda ya mana wasa muna bashi kuɗin shi.
Amma kauyanci ne ka je ka fito da kuɗi kana nunawa a fili ka ce wai wane ga kuɗinka, wane ga kuɗinka. Wannan baya cikin al'adarmu na Hausa. Duk mutumin da ya maka wasa, za ka je ka cire kuɗin shi ka bashi, ya san hakkin shi kaza ne, ga abin da za ka bashi, ga abin da za a ba makaɗa, ga abin da za a ba rafilin. Babu dokar Najeriya da ya ce ka je ka bayyana kuɗi a fili kana rarraba wa mutane, tunda ba kuɗi ba ne na abin nan na tallafi ko wani abu. Kuɗi ne wanda mutum ya yi wasa, hakkin shi ne, ba wai sai ka je ka bayyana kuɗi a ina. Wannan kauyanci ne. Kuma mutane su gane cewa lallai inda ba ma ba da wannan kuɗin, da 'yan wasan nan sun fito sun bayyana cewa lallai muna zaluntar su. Wanda akalla yanzu mun kai shekara 20 da wani abu muna wannan harka, babu ɗan damben da zai fito ya ce yau mun zalunce shi, ya buga wasa ba mu biya shi hakkin shi ba. Kuma ina son Allah kar ya kai mu wannan rana da za ɗan wasa zai wasa ban ba shi hakkin shi ba. Allah ya ƙara rufa mana asiri, kuma muna kira ga 'yan kallo su taya mu da addu'a. Wannan abubuwa da muke yi ba mu muke yi ba, Allah yake yi. Allah ya ƙara rufa mana asiri, Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar Nasarawa, Allah ya ba mu zaman lafiya a Karu Local Government, Allah ya ƙara mana zaman lafiya a Najeriya gaba ɗaya.
To masu kallo, wato babban bako, na san kila masu bibiyan mu a shafin mu na YouTube, masu bin mu kai tsaye, kila an samu matsalan ji na speaker yasa mutane ba su, amma a shiri na gaba in Allah za mu ƙoƙari mu gyara wannan matsala din domin masu laliban mu kai tsaye. Na san wasu za su yi mana test ta YouTube, na san idan muka duba muka kalla za mu ga abin da za ku gaya mana matsalolinku. To masu kallon mu, ranar Ladi ne fa, kamar yadda na gaya muku ɗazu, na ce muku za a yi ta ta ƙare a wannan gidan dambe. Ni iyakaci na kallo, kuma iyakaci na in kawo muku wannan wasa, amma abin da na tabbata dai nake da tabbaci shine fa ɓangaren nan biyu fa dole sai ɗaya ya fita baƙin ciki. Ɓangaren Gurmaɗa ne ko kuma ɓangaren Jamus ne. Saboda dole damben nan sai ta yi gwani. A ranar Ladin nan abin da zan ce maka ɗan kallo, ya ka zo da wuri. Wannan wasa za a fara shi tun daga misalin ƙarfe 9 na safe. Idan baka zo da wuri ba, kamar yadda kuka sani dai, akwai rumfuna wanda ko da ruwa ake yi ba za ka samu matsalar jiƙewa ba ko rana ko abin da ya kama da haka. Na san ai Ɓanɓarewa ka riga ka tanaji duk wannan abin da nake faɗa, ba ƙarya nake musu ba.
Ha, to ai Aliyu, duk mai kallon dambe a Najeriya yana kallon duk abin da ya kamata mu yi. Mu kuma ko nawa ne muna iya kashewa don mu ga mun gyara wurin da 'yan kallo za su zanna da kuma yadda ba za su samu matsala ba. Muna fatan Allah taimake mu. Allah taimake mu.
To a ranar dai wanda za su bibiye mu domin kallon wannan wasa, za ku lalube mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV a YouTube ko kuma Matatar Gaskiya TV. Masu bin mu kuma a Facebook, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya Dambe ko kuma Matatar Gaskiya TV. Masu bin mu kuma a TikTok shi ma za ku lalube mu a Matatar Gaskiya TV. Masu bin mu a Twitter Matatar Gaskiya.
Ni ma ina da ina da TikTok wanda Ɓanɓarewa TV TikTok, akwai Facebook kuma Ɓanɓarewa TV.
To ka ji masu laluba Ɓanɓarewa.
Masha Allah, duk wanda yake bin wannan page ɗin, Ɓanɓarewa TV TikTok da kuma Ɓanɓarewa TV Facebook, zai kalli wasanni da program ɗin da muke shiryawa da sauransu.
To kun ji masu kallon mu.
Inda shawaran da zaka ba mu ma ka bi wannan page ɗin. Masha Allah, za ka ba da shawara.
Sai ka ba da shawara kai tsaye ta comment ba, amma da Allah masu kallo a dinga rage fushi wajen yin comment.
Gode masoya.
Masu kallo, kamar kullum, kamar yadda aka sani dai, sunana Aliyu Muhammad.